Anna nabiyya wa anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqumu an-nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi ila ansafi uzunai. Wato manzo sallallahu ya ce, yaqumu an-nasu li rabbil alamin, mutane za su tsaya gobe kiyama gaban ubangijinsu, hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi, har ɗayansu zai ɓata cikin guminsa, ila ansafi uzunaihi, har zuwa gefen kunnuwansa, zai shiga cikin gumin da zai taru saboda tsananin azabar rana kafin a je a yi hisabi kenan, lokacin da kowa yana cikin yanayin da yake ciki, in ba mutane da suka shiga cikin nau'o'in nan guda bakwai da muka karanta a baya ba, in ba su ba, to lallai za a shiga cikin azaba ta zafin rana, zafin da zai sa gumi ya ta kwarara. Shi ma yadda muka ji gumin nan mun karanta shi da ku a baya, wani zai kama masa zuwa gwiwa, wani zuwa cibiya, wani zai tafi masa har ya masa linzami, ma'ana har ya je masa baki. To shine hadisin a nan, hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa annabi ya ce mutane za su tsaya gaban ubangijinsu, ay li rabbil alamin, gaban mahaliccinsu, hatta ya ghiba ahaduhum fi rashihi, har ɗayansu zai shiga cikin guminsa, wato ila ansafi uzunaihi, har zuwa sasannin kunnensa guda biyu. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun ittifaqin ruwayar wannan